Muna cike da mamaki, mamaki mai yawan gaske, yanda muka tashi yau da safen nan muka tarar da motocin 'yan sanda manya-manya da ƙanana-ƙanana sun cika ƙofar kudu, ƙofar gidan Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Abin da ya bamu mamaki kuma shine babu wani abu na fargaba ko na tashin hankali a jihar Kano. Wasu tsirarin mutane ne da suke da Abuja take ƙoƙarin ta ɗaure musu gindi, suke so dole sai sun tada zaune tsaye a jihar Kano. Mai martaba sarki zai raka hakiminsa ƙasarsa, Wamban Kano hakimin Bichi, zai raka shi ƙasarsa, kuma zai sallar Juma'a a garin Bichi, a masallacin Juma'a na Bichi, kuma zai yi zikirin Juma'a ma a masallacin Juma'a na Bichi. Yau da safen nan duk ya gayyace mu je mu raka shi, zai kai hakiminsa ƙasarsa. Muka tashi da wannan abun ban mamaki na 'yan sanda sun zo sun ce ba za a je ba. To mun tambaya saboda me ba za a je ba, suka ce su ma umarni aka ba su daga sama. To ina ne sama? Mun san dai an daina saukar da wahayi. So idan sun ce umarni aka ba su daga sama, babu wata sama da za ta ba wa 'yan sanda umarni in ba gwamnatin tarayya ba. To kuma dai waye ba da wannan umarnin? Muna so mu tabbatar da al'ummar jihar Kano mu mun yanke hukunci, zaman lafiya muke so kuma zaman lafiya za mu. Babu wani mahaluki kuma da zai zo ya kawo mana rashin zaman lafiya a jihar Kano. Al'ummar jihar Kano ba za su lamunta ba, ba su yadda ba, ba za su amince ba. Gwamnatin da suka zaɓa tana yi musu aiki, tana gudanar da harkokin al'umma, kuma ba sa so a zo ana yi wa gwamnati katsalandan daga wata sama. Tunda saman nan dai ba Allah ne ya aiko ya ce sarki ba zai raka hakiminsa ƙasarsa ba. Kuma hakimin nan da za a kai ƙasar Bichi, Wamban Kano Munir Sunusi, mahaifinsa Ciroman Kano, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko, Bichi garinsa ne. Sannan kuma yayansa Wamban Kano Abubakar yayi. Saboda haka Munir Sunusi gaba da baya Bichi garinsa ne, Bichi garinsa ne, tunda mahaifinsa Sarki Sunusi na farko shine ya ciro mai zauna a Bichi. Daga yana ciro a Bichi ya zo ya zama Sarkin Kano. Yayansa Wamban Kano Abubakar shi ma ya zauna a Bichi, a Bichi ya zauna. Saboda haka babu wata, duk wanda yake cewa za a yi tashin hankali a Bichi, ƙarya yake. Mutanen Bichi ba masu tashin hankali ba ne ba. Mutanen Bichi, shi kansa tubabban sarkin Bicin da aka cire, ai da aka ce za a tafi kotu, shi cewa shi ya karɓi kaddarar da Allah ya dora masa. Dama Allah ne ya bashi sarauta, to Allah ya karɓe. Saboda haka zancen a ce wai wasu za su tada fargaba, za su tada tarzoma, za a zubar da jini, duk ƙarya ce ake yi. Kurin ana so a fake da guzuma ne a harbi karsana. Kamar ya kun haƙura, ai hukunci na mai martaba sarki ne. Mai martaba sarki kuma ya naɗa hakimi Wamban Kano Munir Sunusi, kuma wannan hakimin shine hakimin Bichi, kuma zai kai shi ƙasarsa. Kuma duk lokacin da mai martaba ya shirya ya ce zai raka hakimin Bichi, za mu je mu raka shi. Ba wai a haƙura ba, a dama mu ai masu haƙuri ne. Ba wai ba za a fasa ba. Ai garin Bichi garin 'ya'yan sarki ne. Munir Sunusi ɗan sarki ne. Mai martaba sarki ya naɗa shi Wamban Kano hakimin Bichi. Kuma in Allah da da mai martaba sarki ya sake saka rana, za mu tururuwa mu je mu raka hakimin Bichi Wamban Kano, insha Allah.